Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muke tattaunawa da 'yan siyasa, musamman siyasar jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Yau shirin namu ya samu ziyartar a jigo, babban jagora a ɗaya daga cikin jagororin Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Birni, wato Shakur Yasar, wanda shine tsohon ciyaman na CRC na ƙaramar hukumar Birni a lokacin mulkin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A ranka ya daɗe, kasancewarka ka riƙe wannan kujera, wane irin ayyuka kuka yi wa al'umma na alkhairi a lokacin da kuke kan gwamnati?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To ai abubuwan da ka faɗa suna da yawa, ba sani ba ko lokaci zai ba mu dama ma mu iya faɗa abubuwan da suka samu a ciki, sai dai a faɗi daidai gwargwado abin da yake a ciki. Ita wannan dawowa ta shi shugaban masu taimako na duniya, shi Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, da farko dai ina cewa dai Allah mun gode maka da ka samu muka zo na tare da shi shugaban taimako na duniya, shugaban tallafawa. Don ko baka iya kyauta ba, ko baka iya taimako ba, to in dai haka zo na da shi mai girma sanata, insha Allah za ka koyi abubuwa da yawa sosai. Domin kullum har gobe karatu muke ɗauka, har gobe makaranta ce, makarantar da babu abin da za ka koya sai taimakon jama'a, ba abin da za ka koya sai bin iyaye, ba abin da za ka koya sai tallafawa na ƙasa da kai, da tausayawa na ƙasa da kai, da taimaka mutane. To alhamdulillah da Allah ya samu a ciki. Haƙiƙa CRC kwamiti ne aka yi shi a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, shine Community Reorientation Council. Wato an yi shi a matsayin kwamiti, daga baya kuma sai ya zama aka mai da shi council, aka shigar da shi komai da komai, ya zama yana cikin gwamnati, yana cikin ta zama hukuma mai zaman kanta, domin ta zama council mai zaman kanta. A ƙarƙashin wannan hukuma an ba da tallafi kala-kala a ciki. Da farko dai tallafin da ya fi shahara a ciki shine wanda aka fa ba mata ₦10,000 duk sati ake ba su, ana koya musu sana'a, suna koyan sana'a a kai. Duk sati akalla a ƙasar duk local government ana ɗaukar mutum 100 ana ba su wannan ₦10,000 goma kenan. Kaga ₦1 miliyan kenan. Duk sati ana kashe ₦44 miliyan kenan wanda sanata ake bawa a bayar. Kuma sannan wannan kuɗi ta yadda ake ba da su, ba ni da nake shugabanta hukumar hukuma ba, ni ina ji a municipal ma ban taɓa sa kuɗin aljihuna ba ko riƙe su a hannuna ba. Akwai ma'aji da zai je ɗauko kuɗi a banki. Idan an saka wannan kuɗi, in ya ɗauko wannan ₦1 miliyan nan, za a zo za a yi taro a hall da muke da shi a Islamic Center. A nan za a kira mata daga mazaɓu. Dama ana bin tsari ne, kamar a ce duk mazaɓa sai abu, misali a ce duk akwatin da ake zaɓe da ita za a ɗauko mutum kaza a ciki. A ciki za a zo abu layi, za a sallame su wannan mata a ciki. Cikin yadda Allah an sallama mutane da yawa cikin birni. A cikin birni mun raba wannan kuɗaɗe 10,000 goma nan sama da mata 40,000 da wani abu, domin mu a birni har tallafi da muke samu a gurin masu hali mukan ƙara wasu abubuwa a kai a ciki. A cikin birni ƙarewa mu har a gidan bursin ma mun je mun ba da wannan tallafi. Duk tallafin ba inda bai je ba. Mun je Kurmawa inda muka kirawo mata aka koya masu sana'a gyaɗa, wanda suke zaman bursin, wanda tsautsayi kai su, aka ba su sana'a kuma aka ba su jari domin su gyara halinsu. Mun je wannan gidan bursin ɗin lokaci ɗaya. A lokacin da muka je mu namu na ƙaramar kuma birni, Dr. Adamu Yunusa Dangwani shine a lokacin ya wakilci mai girma gwamna ma. A lokacin muka je, shi ma abin ya bashi sha'awa, ya bashi al'ajabi, har ya musu wasu alƙawarruka daban, wanda kuma da alhamdulillah an cika musu, an ba su wannan abubuwa da aka yi alƙawari saboda jin daɗi da aka yi a ciki. Bayan ma da muka je muka raba musu wannan 10,000 goma, har samu muka yi a ƙarƙashin CRC ta ƙaramar hukumar birni, muka fitar da wanda suke da ƙaramin tara haka, muka biya aka fito da su cikin yadda Allah. Duk daga cikin irin kwaikwayon da shi mai girma sanata yake koya mana a tausaya wa al'umma. To an raba mutane misali a makarantu 21 da aka yi a jihar Kano na koyon sana'a, makarantun kamun kifi. Akwai Life Institute da aka yi ta a Bagauda. Wannan makaranta an tura mutane da yawa, wasu an ba su raguna, Wasu an ba su shanu, duk gabaki ɗansu an taimaka musu kuma da kuɗin da za su ci gaba da kula da su a hannu, suka samu jari suka ci gaba da kiwon nan, suna yi kamar gidan gona suna sayarwa. Amma mata kaji tun daga ƙananan su har su girma su fara kwai, suna zuwa suna kula da su har su zo su samu. Dan da yawa mun yi irin kewayen nan da ake mu je mu gani, in muka je wannan gida sai mu tarar da kaji sun girma ana yin kwai. Wani gidan ma za ka je ka tarar da kwan, sai a ce gashi aka yi wa sanata kwai, sai a ɗauko kiret ɗaya, kiret biyu, a ce a kai masa, a ce an gode, saboda jin daɗin abin da aka yi musu, sun samu abin yi ko sun samu abin da yake kamar jari kenan a hannun su kenan. Cikin yadda Allah, mai girma sanata ya sa an ba wa mata jari na kifi, su ma aka ba su ainihin daro, irin dararrukan nan da ake manya-manya, kowace za a bata guda biyu, za a bata kuma a kifin, za kuma a bata abincin kifin har su girma su fara sayarwa. A nan ma mata da yawa da maza sun sami sana'a, sun samu abin yi da yawa a cikinsu. Wato in ne maka wannan jawabin irin abubuwan da aka yi a CRC, wato ba za su ƙidayi ba. Abubuwa ne aka yi su wato birjik na taimako kala-kala. Musamman idan na ɗan dakata maka na ce ba ran taɓa maka ɓangaren ciyarwa da ake yi a makarantu gaba ki ɗaya.
Ranka ya daɗe, ita ma ciyarwar 'yan firamare ɗin tana ƙarƙashin CRC ɗin ne?
Ai ainihin ta ita ce farko ba da aka fara a cikin aikin CRC, ita wannan ciyarwa da ake yi, wanda mai girma sanata ya duba halin da yara suke, ana zuwa makarantu ba a samun yara ba sa zuwa. Ya bincike sai a ga babban matsala, yaro kafin ma ya karya a gidansu ya samu matsala, ba zai samu dama ya samu abin da zai ci a gida ya fito ba. Wani yaron ba shi da uniform, ba shi da abin nan da sauransu. Mai girma sanata ya ɗauko ciyar wannan, ya ce a rinka ci da ɗalibai kullum, ana ba su abinci. A taƙaice, ita wannan ciyarwar da nake gaya maka, tun daga 'yan aji ɗaya har zuwa aji ɗaya, tun daga 'yan me ake ce musu ne, 'yan firinari da ake cewa, tun da ana samun su a wasu model su abin nan ana yin su, to su muke ba su abinci. Wasu ma idan aka ɗauko abincin nan za su zo su karya da shi. Kuma alhamdulillah, da safe mukan fita mu kiyaye mu tarar da abincin nan, mukan yi wani lokacin a nan ma muke yin breakfast da irin abincin da ake ba ɗalibai. Domin ni na sha zuwa in tarar da shi, in ce a zo min na ci, kuma in ji yadda shi ba wani bambanci a ciki. Wannan abincin ya sa ɗalibai sun yawaita zuwa makaranta akai-akai, an samu ƙarin ɗalibai. Don lissafin farko da ɗaliban ba su wuce miliyan 1 ba, ba su kai dubu ɗari kaza ma, 600,000 ba gaba ki ɗaya jihar Kano. Amma fara ce wanda aka yi, sai ga shi shekara mai zuwa ɗalibai sun kama miliyan 1.4 miliyan. Saboda haka aka ci gaba da yi ko da yaushe, ana ba su abinci suna ci a makaranta. Wanda ba sa iya zuwa makarantar ma saboda wannan abincin sai sun je makaranta. Bara ba ku wani labari. Mun tafi kewaye wani lokaci, wani izo yana cewa shi me yasa ba a sa shi a harkar ce wannan ba? Sai na ce mata tafi makaranta ɗaya ka duba mu. Da ya je makarantar nan, an gama raba abinci, akwai ɗalibi, ɗaliba ta zo a makare. Da ya je ga abin ana yi, sai abin ya ba shi tausayi, har ya ɗauko ₦20 ma ce, ke ma ga wannan da yake ci abinci. Da ku ya ɗauka na ba ake samu da sauransu ko ake ba wa an je ko kuma ta suwa da ake. Sai ga a aiki ne ake yin sa dan Allah, saboda Allah, kuma na taimako saboda Allah. Za ka ga 'ya'yanka ne da ƙannanka duk su suke wannan ba ciki. Saboda haka cikin yadda Allah ya ɗauko wani abu ba ta ce je ka ci abinci. Akwai ran da ma na je wata makaranta, suke ba mu labari lokacin da aka daina wannan cewa bayan shekaru ya hau, sai ɗaliba ta shigo ta ce tana ciwon ciki. Sai headmaster ce, to ki je ki bari a zo a baki magani.
A gwamnatin Shekarau ko kuma ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
A lokacin da gwamnatin farko ta 1999 da Allah ya yi Kwankwaso ya sauka, a Shekaru ya hau. Da Shekaru ya zo sai daina siyar wannan, ya ɗauke ta a banza. Akwai yarinya da ta zo tana jin yunwa, ba yunwa za ce ba, to ta zo tana ciwon ciki. Ta je aka kai ta gurin headmaster, aka ce kin ci abinci? Ce bata ci abinci ba. Aka ce to je ki ci abinci. Ta ce ai tunda ta bar makaranta jiya bai abinci a gidansu ba, har ta koma gida ta dawo yanzu makaranta ba abinci a gidansu ba. Da kansa headmaster nan ya ce Allah ya tsine wanda ya daina yin wannan abincin da ake yi. Ya ba ta kuɗi ta ci abinci, sai ta za ta ce cikin ya daina ciwo. To kaga shi ta wannan hikima ta mai girma injiniya sanata da ya ɗauko ta ci da ɗalibai, kaga shi akwai tausayi a ciki. Da yawa wasu ba sa iya yin abinci ma a gidajensu, sai sun zo makarantar nan suke cin abinci. Kaga aiki ne mai falala sosai a ko ta wani ɓangare. Injiniya ya ce da tuta saboda ya tallafawa na gida, ya tallafa na waje. Kuma a ƙauyuka da zaka je ma, wani yaron ba zai zo makarantar ba, amma zai zo cin abincin.
Kaga anan ma an samu sadakatan jari, an samu ci gaba sosai a ciki. To ayyuka dai na CRC, kana ganin bayan wannan ciyarwar da ake yi, mu a ɓangaren mu na municipal akwai hidimastocin da su kansu a aljihunsu sukan iya karawa. Kaga an sa salad a cikin abinci, kaga an sa hadda kwai irin yan pre-nursery ɗin nan. Akwai makarantar da nake zuwa, akwai headmaster da naje zai nuna har kwai hanta ina sa a ciki saboda yara. Shi ma ce wannan taimakon zai yi da kansa a cikin araba ɗalibai a ciki, duk a cikin da ake bawa. Kuma alhamdulillah abubuwan suna kyau sosai, yara suna fahimta, ana kawo musu kayan aiki akai akai. Wato akwai mutunta dai ɗalibi, akwai mutunta ɗan adam a wannan lokaci na shi mai girma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
A ranka ya daɗe, ya kake kallon sanda kuka aiwatar da naku aikin da kuma ita wannan gwamnatin mai ci ta yanzu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba magana wai ka ce akwai bambanci. Ai tashin farko ma shi satin farko da Ganduje ya zo sai ya bai da abin da ake baga baki da shi da profesa, sai suka ce a ai barayi ne ma NCRC ga baki da, a ai duk abin ma da ake yan Kwankwaso sai muke tara kuɗin ma an tuwo, saboda kaji hauka da rashin tunani na rashin mutane ma. Wai da aka turo mana kuɗin sai mu ɗauka sai mai maiwa da Kwankwaso. Ka ji rashin hankali da rashin tunani. Ga abu kana kallo ana ba yara suna ci a makaranta, kana zuwa kana gani, amma ka ce an tattara kuɗin ne ana zuwa ana kashe su a wani gurin saboda tunani ga baki da. A wasu ce a shugaban CRC yake kai kuɗin ma Bello Turanci. A kowa da irin tunaninsa da sauran saboda su rasa abin da su faɗa. Saboda haka lokacin da Ganduje zo ga baki ɗaya, CRC tsayawa ta yi ga baki ɗaya. Ina ganin sai da muka bi bashi ya kai na wajen wata nawa, wanda ina ganin irin ɗan abin ma da ake bawa, allowance da ake ba masu CRC, ina ji mun biya ba na shekara ɗaya ba Ganduje bai biya ba, kuma har yanzu bai biya ba. Ana na kai su kansu wanda suke kai ɗin yanzu ma ba biyan su ake ba. Yanzu ma cikin yadda Allah gashi an ce wai gwamnatin tarayya ta ɗauki dama tana yin CRC a ciki, to wanda kuma take tana cewa kan kuɗi naira 70. To amma kuma a wajen da ake yi, ni ban ga yadda ake cewa ba da sauransu, domin an ce wasu masu ido da kwalli su akan ba kuɗaɗe a hannu, wanda kuma gwamnati ta ce za ta sa kuɗin na account ne na su matan da suke cewa. To amma ya zama wasu ne suke karɓar kuɗin suna wai su kayan abin da ya gashi nan dai a cakuɗi, ba zan gane ma me ake yi ba da sauransu. Kuma ana ba wani ba'ari ne, wani ba'arin ba a bashi. Ita kuma gwamnatin Kano dama ba ta cewa gaba ki ta daina mai gaba ki domin ba ta iya ba. To abin da sai ka rasa ma me yake faruwa a kanan gaba ki, nan ba a yi ba, nan ba a yi ba, nan an kwashe dala, nan ba a yi ba, sai ka rasa tatan da ake ta wannan abubuwa da sauransu. Shi za
Ba za ka yaba musu ba duba da
To me za ka yaba?
Su ma yaran yanzu free.
Ka yaba me? Wani free education? Ba inda ake free education. Duk wanda ya gaya maka ana free education ƙarya yake. Har yanzu yara sun je makaranta, ina nan ina zaune a wajen nan sai na biya kuɗin makaranta, banda dai an daina zuwa yanzu kwana 2, sai an koro yaro kawo tsintsiya, sai an koro yaro ka 200 ne ko 700. Har yanzu abin da ake kira. Kuma sannan abubuwa da yake baki ɗaya sun dagule ga baki ɗaya, sai cirarwar malamai kuɗi da ake ta yi daban-daban, sai ka rasa yau a ce kaza, gobe a ce. To yanzu ma an ce kuɗin corona ake cira a ciki. Wai ya billahi, ai abin ba abin da za ka yi ba, me za a yi ba, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ina fa baka labari, akwai inda muka je a ɓangaren mahauta da aka ba su tallafi, amma mahauta tallafi kimanin a mutum 400 a cikin ƙaramar hukumar Birni, kuma kowace ƙaramar hukuma an ba ta wannan tallafin, an ba su kuɗi naira 20,000, an ba su akalla ƙasar kowanne an kashe masa sama da naira 50,000, an ba shi akwaku da zai safa tsara namansa a ciki domin kaucewa cuta da abin nan da kare ƙura da sauransu. An musu wannan, an ba su uniform, an zo an ba su gudun da za su zo na wasu, kuma an ba su baburan da za su ringa ɗauko ainihin nama saboda a kare nama, a kawo mutane nama cikin kwanciyar hankali ba tashin hankali. Wasu kuma an je an gyara musu magurin irin manyan nasu, an gyara musu gurin da suke sana'ar tasu, an tsaftace shi, an mai musu da su na zamani. Wato ina baka labarin shi aikin sanata, wato alhamdulillah duk ɓangaren da ka sani a garin nan ba ɓangaren da ba taɓa ba, ba ɓangaren ko ba a taimaka ba cikin yadda Allah. Kuma abu ake saboda Allah, ba wai sai an san ka ba ko an san me kake. In dai dan jihar Kano ne yake, cikin yadda Allah za ta taimaka. Domin a CRC ai akwai opposition. Mai girma sanata ya ce kar ku ce sai dan jam'iyyar PDP za ku ba wannan tallafi, in dan jihar Kano ne ku bashi, in dai dan jihar Kano ne ku bashi. Saboda haka hasali ma a lokacin muna tare da yan opposition da suke wasu jam'iyyu daban irin na APP, duk mai girma sanata ya ce a ba su, kuma muna ba su tallafin na daidai gwargwado. Alhamdulillah ba mu taba hana ba, mu taba cewa lalle kaza ba. In dai dan karamar hukumar Birni ne kai, mai girma sanata ya ce a baka, bai ce sai dan jam'iyyarsa ba. In dai dan Kano ne kai a baka, in dan karamar hukuma ne a baka. Bai ware ware da ware ya ce a su yake so, a kowa ya ce a bashi.
Ai ba abin da za mu ce sai dai mu ce mana gode Allah. Wanda bai san abu ba zai iya baka labari, amma saɓanin abin da ake da sauransu. Saboda duk garin da aka yi CRC za ka tara suna zuwa suna tambaya daga Bauchi, Zamfara, suna ta zuwa suna tambaya da Allah ya ake a ba su tarta CRC, kuma sai a ba su. Wasu suka amfani da su samu nasara da sauransu. Kuma idan ka tafi su bayan mahauta da aka ba wannan tallafi, ai ga baki ɗayansu lokacin sai daga an canza, an sami sana'a ta bunƙasa su kansu mahauta sosai, alhamdulillah. Kuma a can kuma da aka ba da mata da ake rinka ba su jari, ai kaga aure ma daina mutuwa yi gaba ki, saboda mai gida ba zai fito a takura masa ya ba da kaza ba, saboda matarsa ta je ta karɓi wannan tallafin da ake bawa na shi Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma cikin yadda Allah sai da aka sami sauƙi a Kano. Ina ji dai a tsakanin wannan shekarun da muka zo na aure dai ya daina mutuwa, alhamdulillah, an samu wannan nasara gagaruma a ciki. Kuma shi da nake faɗa maka maganar kaji, ai makaranta aka je aka gina musu a can, aka ce ana ce gurin Tukuki, a nan aka je aka gina musu makaranta. Kafin a gama koya musu training ɗin za su kiwon ma, idan mace ta tafi, wallahi sai ka ganta ta yi bulbul, saboda a can za ta ci abin da take so kullum, sai ta ci kaza, sai ta ci kwai. Yanzu gidan mijinki, saboda haka a matan mutane ma da suka rinka tafiya gurin. Ai maganar da muke muna magana akan mahauta da aka ba su, bayan shi kansa mahauta da sauransu, sai da maka ɓangaren da aka ce a gyara makarantu. A ka'ida ana ba mu naira miliyan 5 5, duk sanda aka cinye ta za a ce a karo miliyan 5 a ciki, za a duba ayyukan da aka yi. Su abin da muke yi dama aiki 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 a da kanka za ka je ka yi aikin a zona. Shi kwamitin CRC zai zauna ya yi duba ga makarantun da suke buƙatar gyare-gyare, wanda kwanuka suka ɗaga, wanda tagogi suka balle, duk gyare-gyaren da ba su fi ƙarfin wannan kuɗin ba za a zo a ci. Wani ɓangaren ma har gine-ginen banɗakuna muka dinga yi a ciki. Za ka tarar da banɗaki ya cika, ana shiga makota, makota kuma suna magana akan ana yawan damun su. Saboda haka idan muka je wata makaranta muka ga mas'ala ta ce ma me mas'ala banɗaki, domin akwai lokacin da aka je aka ce ma ni na je can Tukuntawa ba abin da ne musu sai banɗaki. Na ce eh, gaskiya ne, ba abin da ne sai banɗaki, shi ta shiga da buƙata a wurin. Domin ni na je da kaina na tarar da ɗalibai suna fita waje suna shiga makota ya abin nan da sauransu. Na ce to me ya kawo wannan magana? Na ce to ba za a zo a yi muku banɗaki a ciki. Ai za ka ce an ba da miliyan 5, ai ba ce aka yi a zuwa kashe Tukunta ba, duk makarantun municipal aka ce. Kuma muna da makarantar sama da 20 da wani abu zuwa 30. To saboda haka za mu iya ɗauka mu yi mata banɗakin don a samu ƙari a daina wannan fita. Muka yi mata banɗaki, muka gyara mata tsofaffin ta na da, kaga an samu ci gaba. Akwai wata makaranta Ƙofar Bai da masu dabino suke, wannan makarantar gaba ki ɗaya ba abin da ake a ciki sai kashi a ajujuwa. Muka je muka yi yunkurin hanawa, muka kori yan iskan da suke shiga suna yi, muka yi ƙoƙarin kai. Akwai wani gini ma a cikin makarantar da bugu ake ana tunkwal tunkwal. Da na zo da maganar na cewa kwamishinan ilimi, wannan aiki ya fi ƙarfin mu, wannan aikin ku za ku zo ku gyara shi a ciki. Allah ya taimaka wa shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, sai ce ai ba aikin CRC ba ne wannan aiki, ai aiki ne na ma'aikatar ilimi, maza maza a je a gyara shi da sauransu. Cikin yadda Allah aka je aka gyara wannan abu, aka je aka samu mas'ala a ciki wanda ba mu muka haifar da wannan abu ba, amma ana karatu nan kuma ana kiɗe kiɗe, ana tunkwal tunkwal a ciki. Amma nan da na sanata ya ce maza maza a je a gyara wannan guri, cikin yadda Allah aka gyara. Makarantu da dama za ka je ka tarar da su ana yin kashi a ciki saboda ba kyamare, ana yin kashi a ciki saboda tagogi sun balle, kwano ya yayi. Amma cikin yadda Allah sai da muka gyara makarantun jihar Kano kaf, suka zama abin sha'awa, suka zama zakaran gwajin dafi. Alhamdulillah, mun samu shi injiniya bayan ya gama ma da makarantu, an yi abin da aka yi a jiya gyara masallatan juma'a. Duk masallacin juma'a da ka sani a cikin garuruwa, banda masallacin juma'a na cikin birni, shi ne aka buɗe masa akawun buɗaɗɗe wanda duk abin da yake so a je masa, ba ma cikin shi wannan miliyan 5. Amma mu a nan birni, misali masallacin Sharaɗa, sai da muka gyara shi ya zama sabo full, da sauran gurare a irin wannan masallatai. Muka gama da wannan masallacin sai a tafi wannan masallacin, haka aka dinga yi a gurare daban-daban. Bayan an yi su, ita wannan 10,000 da nake gaya ma a baya, ai sana'a ake koyawa, an koya sana'a ta fi kala 40. Mu ne wake da shinkafa, mu ne gurasa, mu ne awara. A gani duk irin wannan abubuwan da mata suke, karamar sana'a da za ta iya ta a naira 2,000, mai girma sanata ya ba ki naira 10,000 ki je ki ta. Cikin yadda Allah sai aka samu yawan sauƙin kashewa aure da sauƙin mutuwa aure. Yaran ka za su yi bulbul. A can ba na faɗa muku an kai tuƙi, wallahi tukun nan da aka ran kai su, in kika tafi da ɗanki ƙwaya ɗaya, sai kin tarar ɗanki ya yi bulbul ya ƙiba, wanda a gidansu ba zai ci wannan abincin ba. To ba wai mu ne muku guri ba ne mata, wannan da aiki ne daga cikin aikin sanata. Zai ba ku kaji ku ci ku ƙoshi, zai ba ku ƙwai ku ci ku ƙoshi, ga lemu ana haɗa ana ba ku, ga kuma kuɗi an ba ku. Saboda haka duk abubuwa ne daga cikin abubuwan da ake na taimaka da Da kyautatawa, alhamdulillah. Kuma shi sanatan nan namu, kafin ma ka ce kai tunanin abu, cikin ikon Allah sai gashi Allah jefo masa da abin ya aikata shi aikace. Shi sa ka rinka samun sauƙin gwamnati kullum. Tunanin ka ina zaka je, wani tunanin ma idan iyo shi ya faɗa sai kan kai juya ka ga to ko mutanen ɓoye ne da shi aka sa gaya masa abin da ke tunani. Kai kuna nan kuna tunanin ku, shi kuma tunani ya hango abin ma sannan ya ce kuma a je aikata da sauransu. Cikin yadda Allah an samu nasara da yawa a cikin abubuwa da sauransu.
Ranka ya daɗe, kusan ba mu ma taɓa siyasar ko ina ba, iya CRC ɗin muka tsaya kuma ka cinye lokacin. To wanne kira za ka yi ga al'umma domin su sake ba ku dama ku dawo ku ci gaba da aiwatar da irin aikin alkhairin da kake faɗa kun yi wa mutane a baya?
To alhamdulillah, kai ma gashi kai kiran, ai duk wannan al'ummar da kake faɗi, ai har gobe ba su da ra'ayin da ya shige na shi Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan ka duba ko wannan zaɓe da aka yi, ai kiran da yi ƙwaya ɗaya kawai ishe yan minni, gashi nan mun kawo muku Abba. Ai tun ana gama da abin da aka gama, ai kaga ko wahala da amma ba mu ba, nan da nan muka sanya zaɓe cikin yadda Allah. Saboda haka wannan kira kuma suna nan, jama'a suna sanarwa, suna nan fa, ba wanda za su bi ba shi sanata ba sai abin da sanata ya faɗa. Shi yasa duk hargagenka, duk surutunka, kai ka gama, jama'ar Kano tana tare da shi sanata Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma saboda shi alheri a ya baya faɗuwa ƙasa banza. Shi ba abin da yi wa Kano sai alheri, kuma alherin ne yake bansa. Kusan alherin ma ba fa a fara ma da ƙasa ba, alherin ma za a damƙe shi sai nan gaba. Duk abin da ya zama to idan ba a ce Kwankwasiya ba, to ba wata magana a ciki. Ya kamar ni idan ka ce ka kai min magana jam'iyyar PDP, zan ce a idan baka sa Kwankwasiya a ciki ba, ni ba na ciki, domin ni dan Kwankwasiya ne. To idan na ga dama sai ce dan PDP Kwankwasiya, amma ni ga baki ɗaya dan Kwankwasiya ne. Ban da wani abu da zaka ce mun ina yin sa ba Kwankwasiya ba. Saboda haka da ka ce ma zaka yi magana akan jam'iyyar, sai dai ka ce Kwankwasiya ne.
A ranka ya daɗe, saboda yanayi na lokaci, kusan ka cinye lokacin a iya CRC ɗin. Da fatan dai nan gaba idan mun nema za ka ƙara ba mu dama domin mu ci gaba da tattauna akan abin da ya shafi ita CRC ɗin ta ƙaramar hukumar Birni. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Matakin Nasara, inda muka tattauna da Shakur Yasar, wato shugaban CRC na ƙaramar hukumar Birni a lokacin mulkin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai Allah ya sake sada fuskokinmu a shiri na gaba. Jama'a, salamu alaikum.